Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato masana da kuma 'yan siyasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M. Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To a yau a cikin shirin zamu tattauna ne akan dambarwar siyasa ta 2027, a wato tsakanin jam'iyya mai ci ta APC da kuma jam'iyyun adawa. Wannan maudu'i zai kai mu ga duba ƙwarin 'yan takarar da kuma duka irin damarmakin da kowane ɓangare ke da shi, musamman ma dai jam'iyyu uku zuwa huɗu zuwa biyar wanda suke mafiya girma, wanda ake ganin cewa za su shiga cikin wannan fafatawa. Ta farko akwai ita jam'iyyar APC mai mulki, wanda shugaba Tinubu da kuma Kashim Shettima za su yi mata takara a 2027. Akwai kuma jam'iyyar NDC wanda ADC, bari mu fara da ADC, wacce ita ma take da ɗan ƙalubale na rigingimun cikin gida har kawo yanzu, wanda tuni jam'iyyar ma ta miƙa sunan shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da kuma tsohon gwamnan jihar Rivers, wato Rotimi Amaechi, wanda su ne za su fafata, za su tsaya wa ita wannan jam'iyya ta ADC takarar shugaban ƙasa. Sai kuma jam'iyya ta gaba, wato ta NDC, wacce wato Mr. Peter Obi, wanda yake tsohon gwamnan jihar Anambra, zai mata takara, yayin da shi ma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai rufa masa baya. Akwai jam'iyyu irin su kamar PRP, wanda su ma suna nan dai suna hankoron za su tsaida ɗan takarar shugaban ƙasa. Akwai jam'iyyar nan ta SDP, wanda ita ma ta tsaida Prince Adebayo Adewale, wanda ya yi takara na shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar dai a 2023, inda ma shi ne ya zo na biyar, wato bayan Tinubu, Atiku da Peter Obi da Kwankwaso, to shine ya zo na biyar a ƙuri'un da aka kaɗa, na yawan wato ƙuri'un da aka kaɗa wanda suka yi neman wannan kujera ta shugaban ƙasa. To wannan dai shine tattaunawa, ita ce tattaunawa tamu. Kuma baya ga tarayya ɗin, za mu shiga waɗansu jihohi da za mu kalli wainar da ake toyawa, musamman ma irin jihar Kano, wanda akwai ita ma dambarwa da yawa tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma ɗan takarar da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tsaida, wanda shine tsohon mataimakin gwamnan jihar. Akwai kuma jihar Gombe, wanda ita ma jiha ce da ake kai ruwa rana tsakanin Dr. Jamilu Isiyaka gwamna na jam'iyya mai ci ta APC a jihar da kuma Profesa Isa Ali Pantami, tsohon ministan sadarwa a jam'iyyar PDP. Akwai irin su jihohin Bauchi, wanda nan ma ana ganin za a fafata sosai. Akwai irin jihar Katsina, da ko da yake jihar Katsina ba rigingimu sosai, amma akwai irin jihar Kaduna, wanda duka dai za mu taɓa waɗansu jihohi da lokaci ya bamu dama. To amma kafin mu tsunduma a gadan-gadan a cikin shirin kuma in gabatar da baƙin da muke tare da su, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, to shirin zai ɗora. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin tafiya hutun, na yi shimfiɗa kuma na bayyana maudu'in namu, wanda za mu kalli dambarwar 2027 tsakanin jam'iyya mai ci ta APC da sauran jam'iyyun adawa.
Wannan zai kai mu ga duba tarayya, sannan mu nausa cikin waɗansu jihohi kuma mu ga irin wainar da ake doyawa da kuma irin hasashen da ake na wanda zai iya kaiwa ga nasara. To, domin tattaunawa ku akan wannan maudu'i, na gayyato matasan 'yan siyasa kuma 'yan gwagwarmaya. Bari na fara daga can ƙurya, inda muka karɓi Comrade Sa'adu Mai Magani, wanda yake ɗan gwagwarmaya ne kuma shugaban wata ƙungiyar matasa da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda ɗan asalin jihar Katsina ne. Ko da yake Mai Magani, ban san jam'iyyar ka ba yanzu, tunda na ga kwanakin baya ma ka ajiye wani mukami da aka naɗa ka a Katsina. Barka da shigowa cikin wannan shiri.
Masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, wace jam'iyya kake yanzu?
Malam Umar, ni yanzu bani da wata jam'iyya ta kamar ma dan gwagwarmaya ne.
To shikenan, to yayi. To, sai bakonmu na biyu, wanda shi ma matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan gwagwarmayar da har ila yau, wato Malam Kamal Abdullahi, wanda shi ma ɗan gwagwarmaya ne kamar da na faɗa, kuma ɗan asalin jihar Kaduna, wato Bazazzagi ne, amma duka mazauna nan birnin Abuja. To, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka dai.
To, madalla. Kana shakkar Kanawa ne? Na ga da na ce Bazazzagi, na ga kamar ka ɗan razana kaɗan.
Na wannan uban gidan Kanawa ne.
To, yayi. To, masu kallon mu, waɗannan su ne baƙin namu wanda za mu dubi wannan maudu'i tare da su. To, bari in fara da kai a chairman, wato Comrade Mai Magani. Ka ce yanzu baka da jam'iyya, me ya faru?
To, abin da ke faruwa, Haji Umar, ina tafiya da jam'iyyar APC a baya, wanda a ƙaramar hukuma ta Bindawa da ke Katsina State, har shi ciyaman na wannan local government ya bani matsayin mai bashi shawara a fannin siyasa, wanda kuma ana tafiya ana yau da kullum dai halinta, na kai ga ajiye wannan kujera domin fuskantar a zaɓen 2027 da neman mafita ga al'ummarmu gaba ɗaya.
To, kaga baka ga alamun tafiyar ta tana da sarƙaƙiya ne ko akwai dai alamun?
Ai abin da ke faruwa, wanda yake matsayinmu na 'yan gwagwarmaya, kamar yadda ka gabatar da mu, kullum fafutukar da muke muga cewar an samu shugabanci na gari mai inganci wanda al'umma za su ce Alasan barka. To, ba shakka jam'iyyar APC ta gaza a wajen kawo irin wannan shugabancin da ake nema a wannan lokacin.
A Katsina ko a tarayya?
A faɗin Najeriya gaba ɗaya, wanda ya zama wajibi ga duk wani ɗan kishin ƙasa ya yi fafutukar ganin yadda za a yi a samu shugabanci na gari a wannan ƙasar.
Wato a kau da APC ɗin.
Wannan shine ka'ida.
Sama da ƙasa.
Haka muke fata.
To, zam dai barka da masu kallon mu kila. To, amma Kamal, kai wace jam'iyya kake yi?
Ai ni, Malam Umar, har yanzu ba riga na abin nan ɗin jam'iyya ba.
Kai APC ma baka taɓa yi?
A ni ban yi APC ba.
To.
Sakamakon a baya da na yi jam'iyyar PDP ne. Kuma har yanzu dai ban dai riga na canza jam'iyya ba, muna nan dai a wannan jam'iyya.
To, PDP ai kamar ta samu matsala tunda ta dare gida biyu, wanda gida biyun ma dai ga su dai ɗayan kamar ma dai an riga an kwalfe. Akwai yiwuwar ka koma PDP nan gaba?
Gaskiya ba ni da tabbacin cewa zan koma PDP nan. Sakamakon dambaruwan da ya dabarbaye jam'iyya, nake ganin cewa dole duk siyasan da za ka yi, za ka yi siyasa ne inda kake ganin za ka samu ci gaba kuma al'umma su samu ci gaba. Shi yasa.
To, yayi. To, wannan ya nuna cewa za mu fafata cikin wannan maudu'i na 2027. To, amma yanzu tunda Mai Magani ka taɓo wannan ƙalubale cewa kuna fata wannan jam'iyya ta APC ta faɗi, a mu fara da jihar ka ta Katsina, wanda tuni ni na ga allunan tallace-tallace da yawa ma da aka yi ta liƙawa, ana cewa Katsina ba ƙorafi, kowa ya bi Dikko Umar Radda, amma sai gashi ka zo da wani batu na cewa babu alƙibla ma a tafiyar.
To, alhamdulillah Umar, ba mu yi mamakin ganin yadda kai da kake Abuja ka ga wannan alluna.
Ni ma a lokacin ina Katsina na ga wannan alluna. Amma kowa ya sani ba al'umma, ba da yawun al'ummar jihar Katsina liƙa ba.
aka yi wannan
Kuma shi kanshi gwamna daga baya ya fito ya ce bai san an yi ba, kuma ba da yawun shi aka yi ba. Saboda haka shugaban ƙasa ya je wata jiha a halin da ƙasar nan take, 'yan jiha su hito su ce ba su da ƙorafin komi, kuskure ne, kuma an riga an yi Matsalar tsaro, tattalin arziki, yunwa, ƙarancin ilimi ga al'umma, amma a ce wani ya hito ya ce Katsina ba ƙorafi sun bi.
shi. Duk da matsalolin tsaro.
Ai wannan babban kuskure ne wanda ya kamata idan da akwai shugabanci na gari, ya kamata waɗanda suka liƙa wannan allon a ce an zaƙulo su, an hukunta su daidai da abin da suka yi.
Hada hukunci, ai ra'ayi ne na siyasa.
Ra'ayin siyasa ya saba abin da ya kamata 'yan Katsina suke buƙata. Al'umma Katsina aka ce, ba shi kashin kanshi ba, kuma ba gwamnatin jihar Katsina ba. Bayan a ranar da aka yi wannan ma bai zan abin mamaki ba an kai hari a wani ƙauyen a cikin ƙananan hukumomin Katsina, amma ka ce ba mu da ƙorafi, kaga akwai cin mutunci.
To ai shugaban ƙasa ne ya je.
To da shugaban ƙasa ya je, shi ya kamata a hiddo ma ƙorafe-ƙorafen al'ummar jihar Katsina da halin da Katsina ta shiga ciki domin ya ɗauki matakin magance shi. Amma sai wasu suka hito suna cewa ba mu ma da wata ƙorafi mun bi, kuma suka ce da yawun al'ummar jihar Katsina gaba ɗaya, ba wai yawun gwamnatin jihar Katsina ba da suke wakilta. Kaga akwai zarbaɓi cikin al'amarin wanda ya kamata a ce cewar an fidda ma shugaban ƙasa cewar ga halin da al'ummar jihar Katsina take, saboda kowa ya san cewar jihar Katsina ta shiga wani yanayi wanda bata taɓa shiga ba na tattalin arziki da tsaro. Kuma an ce wai mu lahiya lau muke, hankalin mu kwance, ba mu ma da wani korafin da muke akan gwamnatin Tinubu. Kaga akwai zarbaɓi da kuma.
To za mu dawo kan Katsina ɗin kafin dai mu je tarayya. Kamal, bari in dawo gare ka. Bari mu kalli jihar ka ta Kaduna. An yi ta ƙorafi cewa kusan kullum ku zage-zage kun mamaye harkar shugabanci na gwamna a jihar Kaduna, musamman muka fara ma daga nan kusa na Namadi Sambo da Ramalan Yero da Malam Nasiru Rufa'i. Yanzu ban san ko da yake Makarfi shi ba daga wannan ba Bazazzagi ba ne. Kai in ka ji haka ana korafi, shi ma wannan Uba Sani Bazazzagi ne ko?
Eh, Bazazzagi.
Yawa, to me ya kawo haka ne?
To ai saboda mu a jihar Kaduna, mu saboda mu Zazzagawa, saboda iya siyasan da muke, shi yasa zaka ga a koda yaushe idan aka tashi samun gwamna a jihar Kaduna, zaka ga a Zaria akan samu mutane da yawa waɗanda zaka ga sun fito neman takarar gwamnan nan. Saboda su a irin ci gaban da ake nema shine kaman lokacin da Namadi Sambo ya mulki, ai kaga shi Namadi ɗan Zaria ne. Kuma lokacin da ya mulki, iya ƙoƙarin da ya kamata a ce ya yi ta wasu ɓangarorin an samu. Sakamakon akwai kamar hanya, abin da ya shafi hanya da ruwan sha da abin da ya shafi kamar security haka a
lokacin. Amma an ce ba ruwa Zaria ai ko?
A to ai lokacin Namadi Sambo an samu ruwa daidai gwargwado. Ko ba haka ba? Dan a lokacin ba ni manta, da daddare in ka je wajen da ake ɗiban ruwa, zaka ga ruwa ma yana zuba ne a ƙasa lokacin. Sakamakon lokacin ba a yi wani tsananin wuyan ruwa ba cikin garin Zaria. Shi yasa.
To amma ɗazu ka ce zage-zage ɗin saboda iya siyasa ne ko yawa kuke da shi da ya
Muna da siyasan da kuma yawa. Sabida mu a duk inda ka je faɗin jihar Kaduna, da wahala ka samu babban kujera wanda za ka ga ba ɗan Zaria ba ne. To kaga daga wannan ma muna da yawa kenan. Kuma yawan da muke da shi shine dama menene ake buƙata. In dai har abin da ake buƙata ne a harkan siyasa, in dai har za ku kawo ma jiha ci gaba, ba za ku nuna ɓangaranci da nuna yanki ba, kaga za a samu ci gaba kenan.
To yanzu da muke dosar wannan zaɓe, an samu farraka tsakanin shi gwamna Uba Sani da ubangidansa, wato Malam Nasiru Rufai, wanda har yanzu ma yana garkame, yana fuskantar shari'u daban-daban. Akwai Ashiru, mai sunansa Kudan ko?
Ashiru Kudan.
Yawa, wanda ya sha fafatawa har wasu ma na ganin shi ya lashe zaɓen 2023 da ya gabata, amma aka yi karfa-karfa aka ba Uba Sani, wanda in aka kwatanta ma wasu jihohi da aka yi musu inconclusive, wato zaɓe bai kammala ba, da adadin ƙuri'u 20,000, 30,000, amma a Kaduna Ƙuri'un ko 10,000 ba su kai ba, amma ba a tafi inconclusive ba, aka ce Uba Sani ne ya lashe zaɓe. Yanzu ya kake kallon nasarar Uba Sani, duk da yanzu na ga ya yasar da Muslim Muslim, ya ɗauko Kirista daga kudancin Kaduna?
Ai wato siyasan jihar Kaduna yana ɗaya daga cikin siyasa wanda yake da zafi a arewa. Yanzu kaga kaman shi Uba Sani, duk harkan da yake na siyasa, da aka kamo shi Nasiru Ahmad El-Rufa'i, tsohon gwamna kenan, aka kulle shi, bayi rasa nasaba da irin ƙarfin da yake da shi a jihar Kaduna. Sakamakon shi El-Rufa'i yana da mutane a jihar Kaduna, amma kuma yawanci a lokacin da mutane suke buƙatan shi, ko ba haka ba, to shi kuma a daidai lokacin sai aka kunno da kuma siyasa, aka zo aka kama shi. To kaga shi dama sun riga sun yi hannun riga da shi Uba Sani. Kuma hannun rigan nan da suka yi dama a jihar Kaduna, ƙalubalen Uba Sani shine dama Nasiru El-Rufa'i.
Kuma yanzu an kame masa shi.
To an riga an kame shi, saboda in ba din shi kamun Nasiru El-Rufa'i ba, to da yanzu siyasan jihar Kaduna ma za ka ga rawan da za a ci gaba da takawa, don siyasa ne za a yi a jihar Kaduna, siyasa mai zafi.
Amma yanzu da yake garkame, kamar wannan ya nuna kai tsaye Uba Sani zai koma lafiya lau?
A gaskiyan magana, a yanda ni nake gani, Uba Sani zai iya komawa. Sakamakon a jihar Kaduna wani ɗan takara ne wanda za ka aje shi wanda mutanen jihar Kaduna za su ce za su fito su zaɓe shi? Babu wani ɗan takara wanda za ka ce Isa Ashiru Kudan ɗin ma da ake magana dukka makame ne. Saboda shi a jihar Kaduna babu wani abokin adawa mai zafi wanda zai ce zai kara da shi Uba Sani. Saboda ginshikin adawan shine yana tsare. Ko ba haka ba?
Wanda kuma da kuɗi a hannunsa.
To shine ai, shine dama dalila.
Comrade Mai Magani, Katsina ɗin nan, kamar yadda Kamal ya faɗa a Kaduna, kamar dama Katsina nan tsohuwar jihar Kaduna ce, kuna da kamanceceniya. Akwai wani fitaccen ɗan takara mai haɗari da kake ganin zai fuskanci Dikko Raɗa har ku yi zaton za ku kada shi? Ba za ka dawo ka bi Raɗan ba tukun saboda babu kasancewar.
Ai Umar, 'yan takarkarin da ke fuskantar Raɗa a wannan lokacin, tun kafin a kawo yanzu, su ne haɗarin shi, domin tun da aka kafa wannan gwamnatin, wanda ya fi tada mata hankali shine Babba Kaita. Kuma Allah cikin hikimarsa sai Eh, sai ya zama ɗan takara a jam'iyyar adawa ta ADC, wanda duk wasu abubuwan da kusan mahimmai wa'anda ake ganin Dikko ya yi, to daga zungurin da Babba Kaita yi masa suke tasowa.
Sanata kenan?
Lokacin da Dikko ya riƙe wuta tafiye-tafiye zuwa wajen Katsina da kuma wajen ƙasar nan, Babba ya hito yake cewa za su hana shi tafiya ba da daɗewa ba. Ina tabbatar ma a wannan lokacin Dikko ya ɗauki tsawon lokaci na watanni bai baro Katsina ba, ko Abuja bai zo ba.
To.
Sabida Sabida zafin da Babba yake gasa masa, ya fi tsoron Babba akan duk wani ɗan siyasar da ke Katsina.
Saboda fargaba.
Amma ni a tsari na, wannan da ya daɗe yana fafutuka, Lado Ɗan Marki, ina da tabbacin cewar mutum ne haziki mai ƙoƙari, wanda har idan Allah ya bashi gwamnan jihar Katsina, za a iya samun canje-canje masu dama.
Yawwa, Amma ana magana cewa babu kaya a hannunsa.
Ba aini abin da kullum nake so mu 'yan arewa mu fahimta. A halin da arewa ta shiga yanzu,
Ba maganar kuɗi ake
ya kamata mu ajiye maganar kuɗi, mu fuskanci wane ne zai iya tsame mana kitse daga wuta, saboda wuta ta kai halin da ta ƙona kowa a arewa. Ba babba ba yaro, ba malami ba almajiri, ba mai mulki ba talaka, kowa yana ji a jika. To idan muka ce za mu sa ido ina kuɗi suke, kuɗin da ake ba da a gidan siyasa, kakkamanta ba sa zuwa hannun talakan da yake kaɗa ƙuri'a idan ba ranar zaɓe ba. Domin an baka ₦2,000 ko 3 a ranar zaɓe da taliya 2 a matsayin shekara 4, ya za a yi ta ɗauke ka Ko a wunin za ka iya cinye su. Ya kamata mu sa kishin kai a cikin fafutukar da muke ta siyasa, mu fuskanci waye zai iya yin fafutukan nan ya kare mana mutuncinmu. Wannan fatsalar tsaron da muke fuskanta, wa zai iya fuskantar ta kai tsaye ba tare da fargaba ba?
Yanzu kana nufin Dikko Raɗa yana da ƙalubale bana a Katsina?
Ba ƙarami ba, shi ma ya san da haka, kuma duk ɗan APC ɗin da ke Katsina State ya san da haka, sabida wa'annan 'yan takarar guda biyu da suka hito, ba shakka za a yi kare jini biri jini. Idan ma Allah ya ba Raɗɗa sa'a ya ƙetare, to da wuya ku aka sha. Sai dai kamar abin da Bahaushe ke cewa, da kyal na sha yahi da kyal aka kama ni. Amma tabbas in dai ba wani abu daga Allah ba, zai yi wuya iya ƙetare wannan tarkon na wa'annan.
Amma Katsina, kafin in dawo ga Kamal, a Katsina ana ganin kamar yankin Katsina, ban san wani yanki ka fito ba, sun mamaye komai su ma, kamar yadda na yi wa Zage-Zagi wannan tambayar. Shi Ɗan Marki ya fito daga Karaduwa ne, wato yankin Huntuwa zone. Shi Babba kuma daga Zaura zone.
Haka, shi kuma Dikko daga Katsina.
Yau wato kai kana ganin za a kada Katsina wannan mamaya da suke da ita?
Ai bari ka ji inda matsalar ma tafi kamari. Ita ƙoƙo birnin Katsina ta fi kowa kyamar Dikko a halin da ake a yanzu.
Ita Katsinar?
Cikin ƙoƙo birnin Katsina an fi tun ma da gwamnatin Dikko ta zo. Mu mutanen ƙauye mu muke support ɗin Dikko, amma mutanen birni tuntuni dama suna ƙalubalantarsa, saboda tsare-tsaren da ya zo da su ya sha bamban da wanda su suke amfana.
Yanzu kai dai taliyar ce bata iso hannunka ba.
Taliya, ni ina iya sayan taliya in raba mu wani. Dan an bani taliya, ai idan abin da na yi a yanzu ya isa cewar a san cewar ba taliya nake ma ba. Dan ko da 50,000 ake bani na juya mata baya, ai za ta sai man katan ɗin taliya 5.
Lallai kuwa.
To na juya mata baya saboda a yi fafutukar samun incin al'ummarmu. Ba ni kaina ba, ba kuma wa'anda nake tare da su ba, al'ummar Katsina muke diba gaba ɗaya. Shine fafutukar da muka
To zan dawo gare ka Kamal, amma sai mun dawo daga hutun rabin lokaci, saboda ana nuna min cewa lokaci yayi. Za masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu a cikin shirin, kuma kuna kallon yadda fafatawar na ga tuni ta fara ɗaukar zafi, inda waɗannan matasa 'yan gwagwarmaya suke wato lissafi na siyasa ta yadda ake ganin cewa wato ko da yake dai ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Comrade Sa'adu Mai Magani, wanda yake shugaban ƙungiyar matasa a nan birnin Abuja, kuma tsohon ɗan gwagwarmaya ne, matashin ɗan siyasa, wanda muke duba wannan batu tare da shi. Akwai kuma wato Kamal Abdullahi, wanda shi ma ɗan gwagwarmaya ne kuma bazazzagi da ke nan birnin Abuja. To malamai, barkanmu da dawowa.
Yawwa, barka dai.
To Kamal, bari in fara da kai a wannan karo. Har yanzu dai muna jihar Kaduna. A tunda ka ce kame Malam Nasiru El-Rufa'i ya kawo wa Malam Uba Sani sauƙi, duk da cewa ya sha yin ikirarin cewa babu hannunsa ma a kama shi Malam Nasiru El-Rufa'i, da kuma irin Shari'un da yake fuskanta. Kai ya kaga abin? Ka ɗauka kana kallon wannan takaddama a matsayin butulci ne, ko dai haka siyasa ta gada?
Eh to, wato Malam Umar, haka siyasa ta gada. Wato shi idan bai manta ba, lokacin da shi El-Rufa'i yake suke tare da shi Uba Sani, abin da za ka gane, duk wane ne ya ruwa ya tsaki shi Uba Sani ya zo mulkin jihar Kaduna.
Shine
kaga ai Nasiru El-Rufa'i ne. To amma daga baya da aka zo aka samu takun saƙa, wanda in baka manta ba, zaɓen da aka yi, shi Uba Sani ba shi ne ya ci wannan zaɓen ba.
Kamar ya?
A to ai a lokacin kowa duniya ta tabbatar da cewa an kusa ana gab da ayyana wannan sakamakon zaɓe, sai aka juya, sai aka sake cewa ai wannan zaɓen ƙuri'un da aka kawo su sun yi hannun riga da shi Ashiru Kudan lokacin da yake neman gwamna kenan da ake zaɓe. To a lokacin shi da yake shi na gwamna, tsohon gwamna, ya yi ruwa, ya yi makarbiya, ya yi duk abin da zai yi domin tabbatar da cewa wannan kujera fa bata kubuce mai ba. To da ya yi wannan ƙoƙarin, yau gashi ya gama duk abin da zai yi, da su aka kafa APC, da su ne suka kawo Ta tarayyan ma da su ne suka kawo ta.
Ta tarayyan ma.
To amma kuma gashi yanda abin ya juye. To kaga halin siyasa kenan. Amma kuma wannan siyasan ba wai siyasa ne wanda za a ce ko da shi gwamna Uba Sani ya riga ya gama gwamna a jihar Kaduna, a'a, wannan abin ya tafi ba. Saboda ai shi gwamna yana tunanin cewa, shi El-Rufa'i ya yi tunanin cewa yanda suka samu hannun riga, inda a ce yana nan, ai kaga siyasan za ta sauya. Sakamakon menene? Sakamakon a jihar Kaduna El-Rufa'i yana ɗaya daga cikin mutanen da a cikin al'umma suna da farin jini a 'yan siyasan jihar Kaduna, wanda yana da ƙarfin faɗa aji. To amma kuma sai ya zama na cewa shi Uba Sani a lissafin da ya yi, ya ce to tun da haka ne, ai ya kamata a ce tun da wane ne ƙalubale na, na san dai gwamna, tsohon gwamna Nasiru El-Rufa'i yana da ƙarfi da zai iya duk abin da zai yi a jihar Kaduna.
Amma ya ce babu hannunsa.
A ai batun wai cewa wai babu hannunsa a cikin wannan abin nan din, wannan magana ne kawai tasu ta 'yan siyasa. Saboda ai in ka duba magana za a ce ai gwamnatin tarayya tana da hannu. To gwamnatin tarayya ta ce ba ta da hannu, da kuma gwamnatin tarayya ta ce ba ta da hannu a kama El-Rufa'i, to kaga gwamnatin jihar Kaduna tsakanin shi ne da gwamnatin jihar Kaduna. To shi yasa kawai a siyasan da suke ake lissafa ta kenan. Shi yasa a siyasan jihar Kaduna na gaya ma babu wani ɗan adawa mai ƙarfi a yanzu wanda zai iya kare shi Uba Sani.
To sai dai a zura wa sarauta Allah.
Sai dai kawai a zira masarautan Allah ido a gani.
To yayi, Comrade Sa'adu, bari mu koma, ko da yake da zan so mu kalli Kano, amma mu je tarayya ɗin tukun farko. In lokaci ya mana abin nan adalci, to za mu sake dawowa wasu jihohin, har ma da jihata ta Gombe. Zan so mu kalli dambawar da take tafiya, amma mu dawo tarayya. Nan ma fata kake a kada Tinubu?
To ai Malam Umar, ba shakka muwa APC ɗin ce ta ishi ƙasar nan gaba ɗaya. Ai kwandama ko ina a ce tana mulki a canza sama. Ai ba a taɓa shan wuta ba. Wuta iya wuta kamar wannan lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya zo.
An ce zamani ne Zamani ne ke jujjuyawa.
farko. To ai shi zamani kakkamance shugabanci Shugabanci na da tasiri a dukkan wani mataki na rayuwar ɗan adam.
ba laifinsa ba ne.
Idan shugaba ya firici ɗaya, zai iya limar da ku a kalma guda, zai iya kuma ceton rayukan al'umma da kalma guda. Saboda duk kalmar da shugaba zai yi tana matuƙar tasiri a rayuwar ɗan adam. Dan yana furicin za ka ganta a bayyane, mutane sun fara zartar da ita. Yana hawan mambari ranar rantsuwa ya cire subsidy. Tun daga rana aka yi ma wahala ki a Najeriya.
To ai wannan Dama kowa ya ce zai cire in ya hau.
To kowa ya ce, salon da aka cire bai zo da salon da ya kamata a sassafta ma talaka ba.
Ya kamata a bi sannu sannu.
Yawwa, mataki zuwa mataki. Idan ka nemi mutum ko magani kake mai na ciwo, gyara ake yi, amma in aka ɗan murza sai a ɗan bari ya ɗan sasanta, ya ɗan samu relief, kan nan a koma. Kaga ko gyara dole he an murji kafarka idan mutum Allah ya kawo mai karaya.
Amma in aka ga yayi gaza da yawa, ana saurara mai dan samu sanyi kan na ɗora. Amma matakin da aka ɗauka na yi mana ba sassabci ɗin nan shi ya kawo har yanzu muke girba wannan aikin wanda ba a san ranar ƙarewa ta ba. Kuma ga ɗimbin bashin da ake ciyo mana ba ƙaƙƙabtawa. Bayan wa'annan kuɗin, a lissafi nawa ni na wallahi a lokacin da aka cire subsidy na yi murna, saboda tunanina a cikin shekara 4 nan Najeriya za ta zama sabuwa.
Za a tattala kuɗin.
Saboda an ce mana ɗimbin kuɗin da ake sakawa cikin subsidy a shekara ɗaya, idan ni lissafi na aka ce su kaɗai an yi aiki da su, to Najeriya a shekara 4 za ta canza. To sai ga duk da wannan kuma ɗimbin bashin da ake bin mu yanzu, ni kaina yanzu ban taɓa cin naira 10 ba cikin kuɗin, amma an ce idan a lissahi za a ɗauki shekara wajen nawa, kullum zan iya duk shekara sai na bada 40,000 kan nan a hito daga wannan ɗimbin bashin da ake bi a duk ɗan Najeriya.
Adadin miliyoyin
Adadin kuɗin da ake bin ƙasarmu. To ta ya za a yi kuma mu goyi bayan a ci gaba da irin wannan in dai har da gaske muke mu muna da tunani da hankali? Ai dole duk ɗan ƙasa na gari yanzu ya yi fafutukar da zai ga cewar an samu canji a gwamnatin Najeriya.
To, Kamal, idan na dawo gare ka, yadda shi mai magani ke kumfar baki sai an sallami Tinubu, kai kaga akwai ɗan takarar da zai ja da shi kuwa? Ka yi magana Kaduna, anya ba iri ɗaya ba ne yanayin?
Eto, a yanayin da ni nake gani shine dama ƙarfin adawa shine a Najeriya matakin ƙasa shine kaga kamar shi Bola Ahmed Tinubu, kaga bayi da abokin ƙalubale in ma na adawa ne wanda yake da ƙarfi a Najeriya kamar Atiku. To amma idan ka duba a yanzu a irin ƙarfin adawan ma da ake da shi a Najeriya, zaka ga su karan kansu 'yan adawan kamar an riga an sare masu gwiwa. Sakamakon irin ƙarfin da shi Bola Ahmed Tinubu yake da shi a yanzu, ba na tunanin cewa wai in dai a irin siyasan da aka yi ne wai 'yan Najeriya za su kawo sauyi a irin ta na baya. To gaskiyar magana ba abin nan ba.
Ba ɗau hanya ba.
Ba ɗau hanya ba. Sakamakon in dai har za a yi voting ne, za a yi amfani da ƙuri'an da al'umma suka jefa, to lallai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba zai dawo wannan kujera ba. Sakamakon su 'yan Najeriya abin da suke gani a yanzu shine in dai har za a yi amfani da ƙuri'an nan, to ƙuri'a sun tabbatar da cewa za su kada wannan gwamnati ba. Don gaskiyar magana, wutan da 'yan Najeriya suke karɓa sun gaji da wannan gwamnatin. Sakamakon irin abubuwan da ya kamata a ce an kawo na ci gaba a cikin gwamnatin ba shi ake yi ba.
Eh, to amma a gefe guda kuma kace an tarwatsa, kamar su kansu 'yan adawar sun rarrabu, kamar ba za a iya kai labari ba.
To ai abin da ya sa yanzu kaga su 'yan adawa yanzu sai ka ji an ce kotu ta soke lasisin rijistan kaza, sai ka ji kuma daga baya an dawo ana maganan ai kotu kaza ta rushe wannan hukuncin da aka yi. To amma abin da zaka duba a matakin yanzu shine zaka gani a Najeriya a ƙarfin 'yan adawan su kansu, 'yan adawan kansu a haɗe yake. Ita fa siyasa komun yawan ku idan har kanku ba a haɗe yake ba, to dole ne a samu ɓaraka.
Yanzu ko so kake da Atiku da Kwankwaso da Obi su dawo kenan su yi tafiya ɗaya ko me?
Eh, to idan har Kwankwaso da shi Obi za su dawo a yi tafiya ɗaya, to babu tabbacin cewa wai jam'iyyar wai APC wai za su dawo mulki, sakamakon irin ƙarfin da kamar shi Obi yana da ƙarfi a siyasar Najeriya. Kaga in a ce shi Obi zai dawo su haɗe da Atiku, kaga za su samu rinjaye fiye da baya, sakamakon ƙarfin da yake da shi shi Peter Obi, kamar shi Kwankwaso ƙarfin da yake da shi shi ma in za su dawo kaga za a samu a ga cewa an tura wannan gwamnati. Amma matuƙar ba haka ba, to sai dai in a Najeriya ba wai za a yi amfani da ƙuri'an al'umma ba ne kamar yadda suke, sai dai in a ce rubutu za a yi.
To, comrade, ka ji bayanan da Kamal ya yi, za ka sake komawa irin misalin Katsina
To ni abin da na fahimta
da Babba da kuma Lado, kana ga akwai yadda za a yi a kada Tinubu a wannan zaɓen?
Matuƙa gaya akwai yadda za a yi a kada
To lissafa mana tun da na san.
Idan har 'yan arewa masu jefa ƙuri'a na arewa suka dawo cikin hayyacinsu suka yi abin da ya kamata, ko shakka bani da shi za a kada wannan gwamnati.
Ai Kamal ya ce za a jefa ƙuri'u.
Amma da wuya a bi su.
Duk da wannan, ni ban yadda ba ma da cewar idan muka zaɓa ba za a bamu ba. Akwai misalai da dama. Kakamance a zaɓen da ya gabata, wannan sanato Abuja, ba irin yadda ba a yi wannan takarar ba a ga cewar ta faɗi, amma abin ya gagara.
Ita Sanata Kingibe kenan.
Yawwa, sabida za a soke mata wasu ƙuri'un, amma idan aka kawo abin sai ya zama kamar irin ambaliyar ruwan tsunami ɗin nan, sai ta haura daga matakin da take. Idan mutane sun yi da gaske, sun yi aiki, sun zaɓa kuma sun tsare, sun raka Ba za ka iya rufewa ba, amma ita tazarar da bata kai ta kawo ba za a iya danne muku.
Ba ka iya rufewa.
Amma kullum ka ƙara linkawa, ta ina za a yi magudi, mai magudi ya ci nasara? Ko kuma kun jefa ƙuri'a kun koma kawai kun saki hannu, ai rumfa kaza ƙuri'a kaza muka samu. Irin wa'annan Ni a tsakani ga Allah ina da yaƙinin cewa za a iya canza gwamnati, amma ina fargaba arewa inda na fito, saboda har yanzu mu muke shan wuya a gwamnatance, mu ake takawa a ƙasar nan, amma har yanzu kuma mu ne ba mu waye ba.
Ba ku kasa kun tsare ba.
Tabbas.
To gaya min, wa zai ci zaɓen kake gani in aka zuba ƙuri'un tsakanin?
Idan za a yi zaɓe zunzurutu ne, mutane su yi abin da ya kamata, ko shakka bani da shi Atiku zai iya cin zaɓen Najeriya.
To lissafa mana yadda ƙuri'un.
Sabida dalili
Zai iya cin arewa, bari in taimaka maka.
Ba arewan kaɗai ba.
To ta ina zai ci kudun kuma bayan
Kudin, idan ya ci arewa, ina da yaƙinin jihohin kuɗin nan gaba ɗaya zai iya samun kashi 4 cikin 10.
Huɗu?
4 cikin 10 in Allah ya yarda a cikin jihohin arewa.
To amma bari in tunatar da kai fa, yankin Yarbawa ɗin nan mai jihohi shida suna da fa ɗan takarar shugaban ƙasa, shine ma akan
Duk da wannan, a yankin Yarbawa Atiku zai samu bakin gwalgwadon ƙuri'u, sabida mi? Atiku ya yi ma Yarbawa abin da ba za su manta ba ko a lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa. Kakkamance idan Yarbawa suka zo ganin shugaban ƙasa, sun fi kwaɗayin su gana da Atiku fiye da ɗan uwansu shugaban ƙasa.
To ai baya kyauta ne.
Yawwa, karramawa da mutunta da kuma kyauta da kuma jawo mutum a yi mai abin da ya kamata a gwamnatin. Saboda haka ina da yaƙinin mutane ba wai kowa yake zama butul ba, wasu da yawa in kai masa abin arziki ba sa mantawa. Saboda haka Atiku, in dai za a yi zaɓen kuma arewa ta yi abin da ya kamata, Atiku zai iya cin zaɓen Najeriya.
To baka yi maganan Ibo ba, saboda ka san Obi ya fito daga can.
Ibo. Ibo, Peter ya fito daga wannan yanki. Amma da yawa daga cikin mutanen Ibo, idan kana fira da su, za ka ga suna nuna maka mahimmancin Atiku.
Ibo?
Wallahi da dama daga cikinsu. Duk da a wancan lokacin an yi kamfe ɗin da ba a taɓa yin irin shi ba a Najeriya a jam'iyyar Labour Party. Amma a wannan karan wannan salon ba zai kai ba.
Ba zai kai ba.
Ba zai kai ba. Daga wannan kamfe ɗin da aka yi, da an ci nasara, an ci nasara kenan, amma wannan tasirin wannan kamfe ɗin ba zai ƙara yiwu ba a Najeriya.
To,
wanda aka yi na addini.
Kamal, da yake lokaci yana ta hararo mu, a gurguje za mu yi wannan zagaye saboda mu naɗe tabarmar shirin. Akwai na ga wata jam'iyya ko wani yunkuri da aka ɗauko yanzu wanda ake ganin kamar za a iya ƙoƙari, kamar wasu ƙungiyoyi ne suka haɗe suke so su sasanta waɗannan 'yan takara na jam'iyyun adawa, su ko da baka jaye, ko da baka koma wata jam'iyya ba, to sai ka nuna gudumawarka, ka nuna goyon baya a yi can saboda a samu a kai ga gaci. Wace hanya ce za ta fi ɓullewa ne da wanda shi Mai Magani ke magana cewa ko hakan aka tsaya Atiku zai ci zaɓen? Wannan ba zai fi tasiri ba in aka haɗe waje guda aka ce ga inda muka sa gaba, ko da Atikun za a mara wa baya?
Ai Malam Umar, abin da ni nake gani shine haɗe wannan shine zai fi alfanu. Sakamakon duk dama ita abin da aka rasa dama a ita jam'iyyar adawa rashin haɗin kai. Idan da a ce akwai haɗin kai, ko ba haka, su waɗannan waɗanda suka ware ɗin bai cancanci a ce sun ware ba.
Su waye kenan?
Kamar irin su Kwankwaso, irin su Peter Obi. Sakamakon idan ka yi nazari ka duba ka ga su waɗannan mutanen su ma suna da mahimmanci kuma suna da rawan da za su taka a ƙuri'an da za a yi voting.
Sakamakon ita siyasa fa, in fa babu haɗin kai, to dole ne ɓarakan da ake samu. Ka duba ka ga, in ka waiwaya ka dubi baya, me ya rarraba kan ita jam'iyyar adawa ta PDP har suka faɗi zaɓe? To kaga ashe idan har za su koma wannan fatin su ce wannan yenan, wannan yenan, suna tunanin to sun ba kamar sun buɗe ƙofa ne wanda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ganin cewa ƙuri'an da in suka yi tunanin za su samu, in kuma aka zo sun rarraba ƙuri'un, wanda ya kamata a ce ya samu ƙuri'an bai samu ba. To kaga babu amfanin ma rarrabuwan kenan. In dai har kana da tabbacin za ka rabe, kuma rabe wannan da kai ba za ka iya cin wannan abun ba, to ya kamata in har dan al'umma kake yi, to ka dawo a zo a haɗu domin a kada wannan gwamnati, domin mutane sun gaji da irin wannan jirganiyan da ake yi. Mutane sun riga sun gaji, an riga an ɗaura hannu a ka rasa ina ne alƙiblan da shi shugabancin da Bola Ahmed Tinubu yake a Najeriya.
To, lallai wannan lokaci alkali a ƙarshe, mai magani, zan sake dawo da kai arewa, inda nake so ka daɗa kallon wasu ƙalubale, tunda mun shiga Yarbawa da Ibo ka ƙeƙashe can. A arewa akwai Kwankwaso fa wanda yake taimakawa Obi, akwai kuma Kashim Shettima wanda shi ma shine mai taimakawa Tinubu, ga kuma gwamnoni har guda kai gwamnoni, gwamna ɗaya ne ma na arewa fa cikin 17 ɗin nan wanda ba ɗan APC ba. Ta ina kake ga Atiku zai cinye arewan ma da ake magana?
To alhamdulillah, tabbas akwai Kwankwaso a matsayin mataimaki a Peter, akwai kuma Kashim a matsayin mataimaki ga shi mai girma shugaban kasa. Amma idan ka ɗauki tasirin Kwankwaso, a dama can siyasar Kwankwaso a jiha te take da tasiri, kuma har gobe bani da shakka cewar Kwankwaso baya da wani nakaso a tahiyar siyasar Kano har gobe. Yana nan girman shi da kwarjinin shi.
Amma iyakanan ne dai.
Amma iyakanan nan ne zai iya juyawa yadda ya kamata. To shi kuma Kashim, a matsayin da ake yanzu, idan da a ce jam'iyyar APC ko kuma gwamnatinsu ta APC ta yi abin da ya kamata, ya kamata duk arewa ma a ce idan Kashim ya ɗaga hannu kowa ya sabki, saboda mi shine jagora a matsayin a gwamnatin tarayya, tunda shine mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan arewa, kaga shine babba wakilin gwamnatin mu a arewacin Najeriya. Amma sun gaza, sun kasa, kuma ba su yi abin da ya kamata ba. Kaga baya da wani yakinin cewar zai iya cewa a yi a yi ko kuma ka a yi a ƙi. Saboda haka bani da yakinin cewar ko Maiduguri za su iya kawo ta 100%.
Borno ma?
Wannan shine ni iya hasashe na. Maiduguri ma in dai za a bari mutane su jefa ƙuri'ar da suke so, Maiduguri ma Atiku zai iya cinta.
To mu je ga gwamnonin kafin mu.
Gwamnoni su ne
Ko kana jin ba su da amfani?
Su ne babban haɗarin siyasar Najeriya, domin duk inda ake kamawa a karya, gwamnoni ke kamawa su karya. To nan kuma abu guda ne talaka ya kamata yi, kamar yadda na gaya maka cewar idan talaka ya hito ya yi zaɓen da gaske kuma ya yi da kyakkyawan niyya, Allah zai ba shi kariya. Amma gwamnoni sun san cewar dai su yi amfani da ƙarfin gwamnati, amma ba wai yawan mutanen da suke biye da su baya ba, domin su da kansu sun san sun kori mutanen da suke tattare da su a bayansu. Amma za su iya amfani da ƙarfin gwamnati. Ƙarfin gwamnatin nan kuma har sai idan mutane sun yi ɗaga kafar da za a iya amfani da ƙarfin gwamnati. Idan yanzu mun dage, kamar yanzu yunkurin da su adawa suka kawo na cewar suna so a yi gyara a dokar zaɓe, to maga cewar sun jajirce cewar ta tabbata cewar duk ƙuri'ar da za mu jefa za ta iya kaiwa rumbun adana bayanai na hukumar zaɓe ta INEC kai tsaye. To wannan zai kare duk wani tarnaƙin da gwamnoni za su kawo a wurin filin zaɓe ko kuma a sakamakon zaɓen da za mu jefa. Idan har su 'yan adawa sun yi da gaske, mu kuma mabiya mun yi abin da ya kamata, ni ko shakka bana da shi cewar za mu iya samun canji a Najeriya insha
To, wai ba a san maci tuwo ɗin ba sai miya ta ƙare. To Allah ya kai mu wannan lokaci. Kuma watakila ko da yake kowa yana ta hasashen sa dai, ni abin da zan ce, Allah ba mai rabo sa.
Allah ya canza mu. Mu abin da za mu ce, Allah ya canza mana.
Ta madalla masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da.
Da fatan kuma kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin. A madadin Comrade Sa'adu Mai Magani, wato shugaban ƙungiyar matasa a nan birnin Abuja kuma tsohon ɗan gwagwarmaya, da kuma Kamal Abdullahi, wanda shi ma tsohon ɗan gwagwarmaya ne kuma matashin ɗan siyasa. A madadin Mr. Suleiman Hassan da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Jackson Lucas ya sada mu da ku. A madadin hukumar gudanarwa ƙarƙashin Abdulwahid Odishile, ni Umar 'Yan Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.